Salamu alaikum. Gafaran mu dai.
Wa alaikum salam. Haba Garbati. Kai fa dan musulmi ne.
Ni dan musulmi ne cikakke gaba da baya, kuma a musulunci zan mutu in Allah ya yarda.
To ko lafiya?
Amma sallama ban gada ba haihuwar ɗa namiji. Ko za a yi mun fin ƙarfi a sani a matse ni sai na sallamar, in na juya sai na yi. Ba zan ba.
To me yake faruwa ne wai?
Ya fito he in ma bayani, ke ba sa'ari na bace ba. Kin yi kaɗan tsaya ina magana kina magana. Kin yi kaɗan na ce ina magana kina magana.
To baya nan.
In ban da wulakanci da rashin mutunci ka zo kana cin arziki gidan nan ba gidanku ba. Cin arziki kake ka zo kuma mai gidan nan baka da abokin ciwo mutunci sai mahaifina mai gidan.
Yi haƙuri Garbati, me yake faruwa ne wai?
Da haƙuri ta mutu sadakan nawa aka bamu.
To ai sai ka mun bayani me yake
Da haƙuri ta mutu.
Me yake faruwa ne?
Ban sani ba.
Me yake faruwa ne?
Ban sani ba.
Me yake faruwa?
Na ce ban sani ba.
Eh.
Gashi nan sai ka tambaye shi me yake faruwa.
Tun daga ƙofar gidan kana cewa ba gidansa ba ne ba.
Kar ka ƙara taɓa ni.
Na taɓa ka.
Ba mutunci na sani ba. Zan iya zubar ma da mutunci.
Ni zan gwada maka rashin
Kai ni fa in zubar da mutunci na in zubar wa da wani ba wani abu ba ne a gurina.
To sai ka je can.
Yawwa.
Sai ka tafi can.
Kuma kai yau na tabbatar da cewa baka san mutunci ba.
Shine nace Sai ka je
Baka san halacci ba. Inda ka san mutunci, ka san halacci, da ba za ka zo mutum i sauke ka nan gidan kwandalar ka babu.
Amma dai
Kuma sanda mai gidan nan ya wahala ya sai gidansa. Baka sani ba, kuma baka da wanda kake ciwa mutunci sai shi.
Shi ya nemi ya ci mutunci na, na fara cin mutuncin sa.
Kai barin gaya ma, ba wanda ya isa ya taba mun mahaifina in ƙyale shi wallahi. Kuma ni da ka ganna nan ba a taba ni ba ma yi nake. Mahaifina me nan gidan?
Eh. Sai me? Amma dai ni wana ne ko? Kai mahaifinka ne.
Kana da gadon sa
ne? Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ka taba ganin inda aka ce wa ko kani ko dan Billahi lazi baka isa ba.
Na ci wannan. To shikenan.
Da alƙalan garin nan in za su taru.
Kai in iskanci kake ji.
To
shi ka taras. Bari in gaya ma gaskiya.
Abin da za ka yi kafin ka yi an riga ka.
In wuce Shagari
Ai an riga ka na ce.
In wuce NDA.
Shine na ce an riga ka ne ma.
In wuce Makarfi.
Shine na ce an riga ka.
In wuce ya kasai. In shiga Yola. In shiga Bagauda.
Dan Allah rabu da shi ka shigo ciki.
Ko ka sha giya an riga ka. Saura kai. Kai daga baya ma sai da iskanci ya kare. Babu iskancin ya kare.
Ka zo ka ce
Babu.
To gashi yanzu Allah ya kawo ni. Yawa kuma ni ba wasa na zo yi ba. Yawa kamar yadda dai da ban gaya miki ba, amma gaskiya ina da aure. Yawa ke ta bici. Don haka ya kika gani?
Ka san dai gaskiya ba wai son ka ni bana yi ba. Ina son ka amma matsala ta guda ɗaya ce da ka ce matarka. Kaga gaskiya ni yarinya ce karama ko auren fara ba a taɓa yi min ba. To yaya kake ganin zaman namu ba matsala?
Alhamdulillah, kakki damu. An ce sai bango ya tsage kadangare yake samun gun shiga. Ni zan ajiye ku ne tamkar ya da kanwa. Idan kina da wata lalura ta zo ta taimaka miki. Maimakon ni na tafi bana gida na tafi wani gurin, kin ga ita ko sai ta taimaka miki. Eh mana.
Yaya ba dai fitina ba ne ko?
A babu komai ba.
Ba dai Ba magana kika ɗauko min ba ko?
A babu.
Dama shi ne.
Wanda kika ce min kun haɗu zai zo har gida?
Eh shi ne.
To.
Barka dai.
Yawa, yawa, na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari, ashe kai ne.
Eh wallahi ni ne baba. Ni ne baba.
To kai shishigi. Ya kamata da zaka fara zuwa gurinta kuka haɗu a titi kuka yi magana sai ka neme ni ka zauna da ni ka gaya min abubuwan da kake ciki da kuma yadda kake so tsakaninka da wannan yarinya. Haka dai ni ne ubanta. Kuma yarinyar nan ba zan mata auren dole ba. Wanda take so shi zan bata.
Gaskiya ne.
In na ga ya cancanta kenan.
Ka yi haƙuri.
Tashin nan me zan miki ne? Haba da Allah.
To me zaka kwanta kai a ciki?
A ce miki in mutum yana kwanta, in mutum ya kwanta tun dare, isha bacci tukuna in gari waye kar ya tashi sai kamar dab da sallar la'asar. Kin bacci ina kashe tufan gashin gida.
Ka tashi ka fito ka tafi waje ka nemo mana kuɗi.
Wana yana da kuɗi, yar buhun shinkafan nan, yar taliyan nan, yar wace ce ina ɗan kamun na ci. To kuma me dame ni?
Eh gaskiya dukiyan shi ne ba naka ba ne, kar ka je ka nemo ba, ka zauna ka dogara ga na wani. A zo ana ta maka wulakanci.
Ya bari ya gushe wutar rahawiya. Na shirya mashayin giya ya bari ya gushe wutar rahawiya.
Kai.
Salamu alaikum.
Kai. Kai.
Na'am. Ashe kuna nan.
Amma dai Allah ya shirye ka.
Ka san lokaci yayi kuma gashi mun shiga sabuwar shekara har an ɗan ci wasu watanni ma haka. To shine babanmu ya ce na ke bi gida-gida ina karɓar kuɗin hayar gidajensa.
Laraba gana kake karɓa?
Na kuma je duk na karɓa na kowa, kowa ya biya. Naka ne ya rage baka biya ba, na ce bari in zo in karɓa. Yawwa.
Shi wancan bai biya ba ne?
Kamar ya bai biya ba.
Shi wanda ka baro.
Ya biya.
To ci ne ma ya ranta mun.
Wannan ɓangaren ka ne.
Wa'ana ne fa.
Saboda haka ni ba na zo wai mu zo mu ta hayaniya ko a cika ana ta surutu mara amfani mara dalili ba. Ni aiki na zo mai dalili, ka ba da kuɗin hayar gida. Yawwa.
Wai kai waye turo ka ma ka karɓi kuɗin haya?
Ina shiga harkar ki ne, gunki na zo. Ki riƙa fa kiyaya fa, kina ki daina fa hakke mun fa, ba fa kunya ce da ni ba fa. Ka daina taɓa ni.
Sai ka koma ka same shi ka ce in ji ni, ka ce i zo i karɓa in yana da ƙarfi. Mamace shi a nan gurin.
A to ai ba shi ne ya zo ba, ni ya kamata ka gaya.
To shikenan.
To tunda abin naka ya riga ya zama haka, yanzu za ka likira kan jimus. Kaga dai danga ce nan ko har zuwa nan ko? To ai ka san ashana ko? Cika aiki ashana. To idan na kyarta tun daga nan gurin ta ci danga ta ci can, ai kaga tiriri zai sa ma faduwar gaba ko? To sannan ai labule ne nan go ko? To shi kuma zan kyarta, kaga zaka fita ko baka shirya ba ko?
To za a bi kenan. In kai mun a nan, ni kuma zan bari sai zan shiga sallan magariba. In dora gidan kuta.
Amma ai an san kai ne.
Ni nan ba san wanda yi ba?
Ni wannan ni ne zahiri ne.
To ni ma can ni ne.
To mu zuba ni da kai.
A to shikenan.
Hada ƙanina, hada ɗan uwana. Ka je wurin wannan, ka je wurin wannan, kafin abu ya faru ka ce sai ka ci musu mutunci. Wannan ma da kai an gaya mu. Mace ta da aurenta duk suna haya. Ka je ka ci kwalan mace. A yi ta riƙe da kai, miji zo ka sa taɓarya ka kwantar da shi ɗan baba. Ta taɓarya ka kwantar da shi. Tashi tsaye. Ka sun da kai. Nawa ka na abin yake? Ka fi shimfiɗa mutum akan ɗan abu bai taka kara ya kare ba.
Ni dama baba gani ne ya zo ya ci zarafinka, kuma ba yadda za a yi mutum in dai ɗa ne a ci zarafin mahaifinsa yana kallo, shi yasa na ga ba hanyar da zan bi in kwatan ma yanci sai ta haka.
Me yancin a ciki? Dan wannan kuɗin? Me su wayan? Dukiyar ma me? Haba dan baba, dukiyar ma ai ba wani abu ne.
Ni kawai kuɗin dukiyar kawai nake duba baba.
Ai ita ka duba. Nawa aka yi mutum zaka ga yana da kuɗi, yana da kuɗi da yara. Sai daga ƙarshe sai kwanta rashin lafiya. Zazzaɓi ko wani ciwon kafa. Kafar nan ba zai mutu ba kuma bai warke ba. Sai ya cinye dukiyar nan kaka ya sai da gidajen.
Ba sai a yanke kafa ba.
Batun ka karɓo kuɗi da kake na haya da shauransu a dan dakata a bari tukun.
Kai wasu sun ce fa yau fa baban je in karɓa.
Shi na ce ka bari.
A sannin ki ina gajiya.
Waye yake sallama da bako?
Ni ne. Ni na aika na ce a kira ki.
Ko kuma ni ma kuɗin haya aka zo karɓa gona.
Ba wai na zo ne don ci muku mutunci ba ko ɗaya, a'a. Kawai ranar ma kawai ke na duba na ɗan takaita wasu abubuwan ba don komai ba, domin me ke ɗin ya kamata a yaba miki fa. Saboda a birnin ma sai an tsaya an nutsu tukun kafin a sami irin ki, shine sai na ce ya kamata mu ɗan haɗa halaka da ke. Kuma da yake kin san a cikin garin nan ɗin ma mahaifina mai kuɗi ne. Eh, yana da gonaki, yana da gidaje na haya, yana da irin gidajen wankan nan irin na kasuwa, irin shiga ka fake, duk yana da su. Kin fahimce ni? Sannan kuma yana da irin amalanke wadda ake ɗan yin abubuwa da sauransu. Kin fahimce ni? To kuma akwai gidan gona haka da ake ɗan yi masa kiwon shanu haka, akan ɗan ibi nonon su. Kin fahimce ni? Akan kakkai birni a siyar. Dan nona ma nan ta hoto nan ake zuwa a ɗan mata duro duro ake iba. Sai na ce to ya kamata mu ɗan kewaya da ke tunda kika zo biki ɗan gagari ba. Mu je gidan gonar ki ɗan samu guri ki huta. Kuma wannan ma mota shi ya sai mun babanmu.
Ah,
Ya ga ya kamata irin zirga-zirgar da nake ce ya kamata ya sai mun mota. Hatta da shi kansa dagacin garin nan da ya ga mota sai da ya wuzilin haka. Ya ga ya kamata shi kansa in zai je gabar haka ko arewa ko kudu haka da iyalinsa da Allah yakan ce da Allah alfarma saboda duk garin nan ba mai mota sai ni.
Gaskiya na ji daɗi. Ai ku kaga tun da na zo karkarar nan ban fita ba. Ina ku so a zaga da ni.
Insha Allah kiyaje.
In ga gurare.
Ko da yake barin ga. Kin ga ma wai na je wankin mota din sun ya zo ya kata nan ya ɗauka bana gida ne aka yi dan bar ya tafi da makullin.
Mai gida, gaskiya wannan halin da muke ciki bana ganewa. Anya ku ka nemi albarka a wannan auren nan namu?
Ban gane na nemi albarka me yake nufi?
Gaskiya abun ne bana ganewa. Na yau daban na gobe daban, kullum tashin hankali, abun ba daɗi sam. To yanzu dai shawara ka je ka nemi gafarar babban wanka. Saboda kaga an ce babban wa magajin uba ne.
Na ƙin je nemi shawarar babban wannan ɗin, na ƙin nemi gafarar tasa. In bai mun albarka ba sai shiga wuta. Kin ji gidan da shirme irin cin mutuncin da yaron nan yake zuwa yake min a gidan nan. To in je in ce ubansa me?
Ai abin da shi Garba take zuwa nan yayi.
Eh.
Baya sane shi mahaifin shi, saboda ran nan mun haɗu da mahaifiyarsa a gidan biki.
Eh.
Take bani haƙuri, take ce duk abin da Garba take mahaifinsa baya sane. Ran nan mataji mahaifin yana mishi faɗa. Kaga baya sane.
Yanzu kina son ki ce min duk abin da Garbati yake yi uban bai sani ba?
Da bakinta ta gaya min.
In na je na tarar da abin da kika faɗa ba haka yake ba, wallahi zan ɓata ki.
Allah ya yarda ma za ka tadda abin haka yake.
Duk abin da ka ji Allah ya ce kada ka yi to kada ka yi. Akwai manufa saboda Allah yana son bayinsa, shi yasa ya hane mu da mu rinƙa yin abu mummuna. Na yi ƙarya, na yi sharri, na cutar da mutane. Kuma Allah ya ce kada a yi, gashi yau na zo ina nadama. Gashi Allah ya sa mun ƙaunar ki a raina.
Ai Juma'a da take da kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ka manta da cin mutuncin da ka yi a baya? Yanzu za ka zo ka ce kana so na?
Eh, na san na yi muku na ce a yi haƙuri. Ai addini an nasihata, addini nasiha ne.
Salamu alaikum. An yi min a ciki sai an zo an biyo ni waje, an yi min a har cikin gida an shiga an wulaƙanta ni, sai an biyo ni cikin ƙofar gida an tare min ya an ci mutuncin mu.
A'a baba, ina wuni? Ina wuni? Ina wuni? Dan Allah ka yi haƙuri baba, ba shine ya kata.
Shi kenan ni ba ni da mafita kenan, rana zafi inuwa kuna. Me ya kaka gurin wannan yarinya in ba cin mutunci ba?
Ka yi haƙuri.
To,
Na riga na san abin da na yi rashin kyauta zuwa ne neman gafararka.
ka yi nadama kenan.
Kuma ina son ta ne.
Gadon haya shekara 60 tun kan a haife ka nake haya. Da kake cewa ma sun zo gida ba da izinin ku ba, na tsora na yi overload a gidana ko?
Ku yafe min, na yi nadama.
Na yafe ma miƙe. In Allah yadda. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan in kun daidaita kanku da ita tana son ka, falillahi hamdihi, ni baki nake ba, sai a yi. Amma in ba ta son ka ba zan mata auren dole ba. A haka ne mana, zan mata auren dole ne. To, kada yake manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari, kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari.
Eh?
In yayi miki ne mai shirya gaba ne ayi auren nan. Na ba ku lafiya.
Kin ji ko duka bayanan da ya miki.
Kaga.
Ya nusashe da ke cewa ya ma baki haske. Ni a tunanina ma hasken da ya baki ai ya nuna cewa ki amince da ni a ɗaya. Kin ga da na je gida na faɗa sai a abin nan sada zumunci ko kuwa?
Kaga. Kar ka ɓata wa kanka lokaci, ba fa na son ka. Saboda dalilai guda biyu. Kaga na farko. Cikin gidanmu ka ci ma iyayena mutunci saboda kuɗin haya. Ka zo nan ka same ni ƙofar gida ka yi min ƙarya. Shi mutumi na gari duk ba shi da wannan halin.
Haka ne.
Saboda haka ba na son ka ne, kaga tafiya ta ka nemi daidai kai.
To wallahi ba sauƙi ne ba. Ba wai lafiya ne ba. Dama mahaukaci har abada ba a cewa ya warke ko sai dai ya dan samu sauƙi. Dole rai zai ɓaci. Dole ne wulaƙanci. Dole ne wulaƙanci. Dole ne shi yasa na miƙe tsaye na yi wulaƙanci. Saboda in an ƙi sharar masallaci daga ƙarshe ta gidan giya za a yi. Yawwa, dole rai ya ɓaci. Eh, saboda haka in aka zo aka ji fufufufufu wuta tana ci ni ne. Yawwa, ƙarshen ta dama magana ɗaya ce. Idan na kunna gobara gari ya ƙone a ce za a kai ni gidan maza. To ba ni kaɗai ba ne a gidan, kuma in na fito ba wanda ya isa ya hana ni in yi bayani.
In yi tonan silili sai na kwakulo zancen da mutum shi da gidansu ma bai isa ya fito waje ba.